Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Rajab, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali tun bayan da wasu daga cikin 'ya'yanta suka yi mata godiyar maye suka aiwatar da al'amuran 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Amma har yanzu gaba ɗaya baki ɗaya an kasa a yi kai ƙiyamar leli. Su waɗanda suka aiwatar da wannan aiki, in idanunsu sun makabce, kunnuwansu sun toshe, basirarsu ta ɓace musu, to ya kamata a ce akwai mutane waɗanda za su taimaka musu taimako irin na haƙiƙa, su maido su bisa miƙaƙƙiyar hanya irin ta gaskiya. Saboda in ƙarya ce an yi watanni 18 ana shara ta, tuggu da makirci, kisisina, an merɗa, an lankwasa, al'amarin ya ƙi samuwa irin yadda suka yi zato balantana tsammani. Sanin kowa ne waɗanga mutane 16 angulu da kan shamuwa, tare da haɗin gwiwar maya gurban 'yan siyasa waɗanda yanzu ta tabbata ga hili, kowa ya gane su ya kuma san su, saboda aniyar su sun hiddo ta ga hili ƙarara, saɓanin ɗaukar da aka musu da a matsayin ma'abuta demokaradiyya, har suka yi gigin zana wasu miyagun al'amura da suka faru cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Amma kuma sun mance duka waɗannan abubuwan da suka yi kwabai da su ba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka faru ba. Haka zalika kimamas kwamamas ba tare da sun ankare ba suka yi zargin cewa wai ana aikata cin hanci da rashawa da handama da babakere cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali sanannen abu ne, yaƙi da cin hanci da rashawan da suka yi kwabai da shi yana daga cikin abubuwan da suka zawo ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar mu ta Nijar Muhammad Bazoum wannan baƙin jini a wurinsu. Saboda ya lashe takobin cewa za ya shiga ƙafar wando guda da masu handama da babakere saboda dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Bazoum ya ce ya ɗebe hannuwan shi kwata-kwata, ba ya yi ma shari'a katsalandan, ya saka mata mara. Saboda haka alƙalan shari'a su yi aikin da ya dace. HALCIA dosiye ɗaya bayan ɗaya 121 ke da cikin hannunta. To wannan yana daga cikin gaskiyar da waɗannan angulu da kan shamuwa 16 ba su hito suka gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar ba. Sannan a hankali kwana tashi gaskiya ta bayyana ga hili. Mutanen da kowa ya tabbata barayi ne su cikin ƙasar mu ta Nijar, yau su ke cin karansu ba babbaka, su kai gabas da yamma, dama da hauni, suna ta wataya cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai jerin tambayoyin da da yawa daga cikin al'ummar ƙasar mu suke yi ma kansu. Kaka za a yi a ce jajibirin aiwatar da wannan karan aiki, ministan cikin gida a ce kakin kowa ya ankare ya lura ya gane shi tuni ya shiga cikin hannuwan waɗanga mutane 16 sun dahe shi. Amma ministan tsaron ƙasa da aka yi kwaban cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, yana ci gaba da washe gale wallan shi. Kai hasali ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi kira da babban murya a ba da goyon baya zuwa ga waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa. Sannan kuma daga cikin tambayoyin da ke buƙatar amsa, duka wanga zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafe da sherace-sherace da aka yi ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tasu ruwaya ce kaɗai ake saurare. Shi kuma an ce shari'a saɓanin hankali ce. Ba sun ce sun ɗebe kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, amma kuma har yanzu sun kasa gurfanar da shi a gaban shari'a a ji irin tashin ruwaya. Wannan abu ya sa mutane sun gane cewa da dorido ne ake yi. Al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 dodon bango ne. Duk mai hankali gami da tunani, ko ya so ko ya kiya, ko ya kwaɗi ko gayya kwaɗi, ya zamana mai imani ne shi ko aka san haka ne, ya san babu lahiya a ƙasar mu.
Amma an kasa hitawa ga hili a gaya ma mutane gaskiya irin ta fi sabilillahi. Alhali kowa ya san ƙarya haramun ce. Magana irin ta fi sabilillahi, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Shin dan ana son a faranta ma wane ko kuma wancan rai, ko kuma dan ana tsoron wane ko kuma wanci? Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Al'amarin tsaro sai ci gaba da taɓarɓarewa yake cikin ƙasar mu ta Nijar. Mayya mayya gasum gasum sun komo cikin biro suna shan sanyi. Amma mun rungume hannuwa muna kallon su. Ba abin da ya sha musu kai sai maganar kwangila. In ka ga hankalinsu ya tashi, to an taɓa bututun mai, saboda wajen su kalanzir ya yi mutum. Daman shine abin da ya kawo su. Ku diba yadda al'umma suke tagayyara suna karawa cikin jihar Tillabéri, jihar Tawa haka nan, jihar Dosso yanzu abin yana nan sai ci gaba da taɓarɓarewa yake. Wajejen Tanda, tun daga ranar 3 ga watan Janairun da aka yi ta cewa ana yin taho magama tsakanin 'yan ta'adda da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke da kai a masu filin daga. Abin yayi kamar ya lafa, yanzu kuma aka ce wajen Tunuga, wani gari sabon birni da ke da iyaka da tarayyar Najeriya. Nan ma mutane sun ce har a yau ma sun ji harbe-harbe da maye-mayen bindigogi. Wajejen Jinju, jiya mun samu labarin cewa akwai wani gari da wasu 'yan ta'adda suka zo suka yi ma wasu mutane bayan Allah kwarkulla kashin gilla. An yi shiru an ƙyale abin na nan yana ci gaba da ɗaukan wani sabon salo. Kai ko ke ko ita da ke ganin cewa kana cikin babban birni abin bai shahe ka ba. An faɗi magana ku hito ku ce ƙarya ce, ko kuma a'a in an ce a tare a tare hannunku mai sanda sai ku ce mutane 'yan ta'adda ne su. Abin ba rawa ba tumami. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi waɗanga masu taɓa muku suna ce muku ƙarya ce, suna ɗauko wasu hotuna na wasu wurare suna sa suna, wallahi ba su kamnar kwasam. Allah guda ɗaya yake baya da abokin tarayya. Wallahi cin amana masifa ne, cin amana bala'i ne, karya alkawali masifa ne. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Wallahi sai mun amsa tambayoyi gobe kiyama gaban Allah. Kuma kakin a tayi lahira amana ba ta saba shi. A yarda cewa an yi laifi, a komo a durƙusa wajen lillaki. Waɗanda aka zalunta, aka yi mashiri, aka yi makagi, aka yi makazafi, a tambaye su su yahe. In ba haka nan ba abun ba aiko da ido. Wallahi abun banza ga banza shi ka tahiya. In biyan mal'aki ne profita jami'a. Nijar ta hini, ta hika, ta hi kowa. Mu yi ƙoƙari mu yi maka mu adalci. Adalci shi kaɗai ne za a samar mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura. Mu gaya ma junan mu gaskiya ko ya ko daɗi, sai ƙasar mu ta zamana lafiya. Amma wallahi da wanga murɗe-murɗe, da wanga ƙulle-ƙulle, da tuggu da makirci da kwamfulo, ba Machiavel ka karanta ba. Wallahi in magana kake ABCD tana faɗowa, wallahi aikin banza ne. Kuma tabbataccen zance, jamhuriyar Nijar kashi 99 cikin 100 musulmi ne. Saboda gashi shekaran jiya kusa da Cani ya aikata wani babban kuskure, malamai magada annabawa sun hito sun haɗi da babban murya cewa a yi hattara, a kiyaye, a yi ƙoƙari a tuba ga Allah, sakamakon hitowar da bokaye matsafa maƙaryata suka yi na cewa sun iya ba Nijar kariya da aljannunsu. Alhali wagga magana banza da wuhi ce, in kura na maganin zawo ta yi makanta. Godiya irin ta musamman zuwa gare ku malamanmu, amma akwai sauran zomo kaba. Muna tambaya a ba mu amsa irin ta fi sabilillahi. Menene matsayin tuggu da makirci cikin ƙasa irin ta musulmi? Muna buƙatar amsa. Wai saboda Allah jama'a, abin da aka yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, walakancin da ake nuna mai, shin an zalunce shi ko kuma ba a zalunce shi ba? Shin shi Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya ba su da hakki zuwa gare mu mu al'umma, ko kuma kaka al'amarin yake? Alhali gar mu mance jama'a, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya halicci duniya da lahira da sama da ƙasa da abin da ke da kwai a cikinsu, ya faɗi cikin Alkur'ani mai tsarki cewa zalunci haramun ne, ya haramta ma kanshi da kanshi shi tun farko, kuma sa'an nan ya yi mana kashaidi a kan mu nisanta kanmu da zalunci. Shin abin da Cani kenan yana yi ma Bazoum zalunci ne ko kuma a'a daidai ne? In Bazoum babanka ne, ko Bazoum wanka ne, ko hajiya mamakka ce, ko yakka ce, ko ƙanwarka ce, ko ɗiyarka ce, shin kana jin daɗin wanga walakanci da ake nan ana yi musu? Jama'a, gar mu mance ga Allah muka hito, ga Allah za mu. Shin kuma me dalilin in mai laihi ne shi a hito a gabatar da shi gaban shari'a, a hukumta shi daidai laifin da ya aikata? To ko mu so ko mu kiya, wallahi matsawar ba mu nisanta kanmu da zalunci ba, Har abadan abada ba za mu ganin daidai ba. Zalunci bala'i ne, yana ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Duk ƙasar da babu shari'a, babu doka da oda, to wallahi sai dai abin da Allah ya yi. Magana ta ƙarshe, dole cilas sai an komo zuwa gare ku, ku malumma. Saboda ku ne magada annabawa, ku hito ku yi magana irin ta fi sabilillahi. Komi a aza shi bisa sikelin adalci, mai gaskiya a bashi gaskiya shi, maras gaskiya a gaya mai ya yi hankuri, ba ya da gaskiya, ya yi ƙoƙari ya tuba ya gyara. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.